Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube, kuma a wannan aji na koyon karatun Hausa a sauwaƙe. Koyon karatun Hausa, koyon karatun Hausa a sauwaƙe, a sauwaƙe. Aji na, in ba a manta ba, wannan shine aji na ɗaya, aji na ɗaya, aji na ɗaya, darasi na 11, darasi aji na ɗaya kuma darasi na 11. Yawwa, idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji na koyon karatun Hausa a sauwaƙe, aji na ɗaya, darasi na 11, a wannan tafiya da muke yi, in ba a manta ba, muna gina kalmomi ne da jimla, wato gina kalma da jimla. Gina kalmomi da jimloli, jimloli. Gina kalmomi da jimloli a Hausa. Saboda haka da fata an fahimci irin yadda muke. A bisa al'ada mukan ɗauko wato ɗaya daga cikin haruffan Hausa da ke gaba, sai mu yi shi, mu ɗauko kuma mu ringa taɓowa wurin gina kalma ɗin na wanda aka koya maka a baya, wanda muka yi a baya, saboda gudun kada mai koyo ya samu ko ya ruɗe. Sai mu ɗauko wani ɗaya daga cikin haruffan Hausa da muka yi a baya, sai mu haɗa maka da wani wanda za mu yi, zan rubuta maka yanzu ko zan rubuta muku yanzu, saboda da shi ne sai mu samu mu gina kalmomi ko da kalmomin Hausa har mu zo mu gina jimloli na Hausa. Ba don komai ba, saboda masu bibiya su dinga fahimtar irin yadda za su gina kalmomi a Hausance, musamman masu gaɓa biyu ko masu gaɓa uku uku. Da fatan za a fahimci irin yadda wannan tsari yake tafiya a sauwaƙe, ba don komai ba saboda akwai waɗanda bayan muka yi waɗannan haruffan Hausa A, I, O, U, E, ba, B, O har zuwa za, wato ma'ana su ne muka kira su da haruffan Hausa. Yawa, idan mu koyi kamar yadda nake bayani shine domin ainihin a samu a mai koyo ya iya gina kalmomi da su, saboda da su ɗin ne dai waɗannan A, I, O, U, E, ba, B, bo, B har zuwa za ɗin nan, da su ɗin ake amfani wurin gina kalmomi na Hausa. Shin gaɓa biyu ne kake ƙoƙarin ginawa? Shin gaɓa uku uku ne kake ƙoƙarin ginawa kalmomi ɗin, ko dogon magana? Saboda haka a irin wannan tafiyan shine muke nuna ma masu bibiya ko masu koyo domin su fahimci irin yadda ake gina komai a tsanake. Da haka da haka har za mu kai inda za mu ga yadda ake haɗa labari ko karanta labari da yadda ake amfani da ƙa'idojin rubutu ɗin da sauransu, saboda masu bibiya ko mai koyo ya samu sauƙi a tsanake insha Allahu. To yanzu za mu ɗauko wani harafin Hausa da muka riga muka yi sa a baya, ko in ce wasu harufan Hausa da muka riga muka yi, musamman shine ma, mi, mo, mu, me. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga wannan ai mun riga mun yi shi. To kasancewa an riga an yi, to ai ko cikin sauƙi in Allah ya sa da yadda muke ƙoƙarin gina kalma, mai koyon Allah da zai samu sauƙin fahimtar abin cikin sauƙi. To yanzu ana so ne tashin farko, ko kafin in ci gaba, za mu maimaita ma, mi, mo, mu, Me. Idan har kana da matsala baka san shi ba, to ka ƙara sanin shi yanzu. Ko kila lokacin da aka yi baka iya su ba, to yanzu sai ka ƙara kallon su da kyau. Muna da ma, mi, mo, mu, me. To idan an gane su, to shine idan mutum ya iya karatun Ƙur'ani ko ya iya karatun Larabci bai fahimci ko menene wannan yake nufi, to ga wata hanya mai sauƙi da nakan rubuta harufan Arabi ɗin a nan. Kun ga nan, ga ta nan, ga mimun ɗinmu nan. Idan ka kalla wannan da kyau zaka ce, a to ai lalle mimun ne wannan. To tunda mimun ne, mimun bilbata ma, to ga layin ma ɗin, ma, mi, mo, mu, me, a sawwaƙe. To yanzu a tashin farko, a ainihin kalmomi yau da ake so a gina su, tashin farko muna so mu gina mama. To idan za a gina mama, to idan ka zo a wannan layin ne dai za ka ɗauka. A layin tashin farko za mu ɗauko ma. A layin ma ga shi nan muna da ma ɗin ma nan. Ma. To za ka ce kuma mama. Kaga idan mutum yana da lissafi da kyau za ka ce ok, wannan ma ɗin ne a rubuta ta sau biyu, ba wani ne za a ɗauko a nan wurin ba. Shi ɗin ne dai ana rubuta ta sau biyu za ta zama mama. Kamar yadda mai koyo yana kallon yana kallo na zai ga wannan ma da a rubuta ta sau biyu za ta ba mu mama. To ga mama ɗinmu nan mun rubuta. So da haka da fata an gane wannan. Sai aka zo aka ce ana so a rubuta mata. Kaga za mu ɗauko ma ɗinmu, ga ta nan. Sai mu ɗauko ta a layin ta ti ta tute, shine na farko, shine sai mu rubuta ta ɗin mu a nan, ya zama mata ko mata. Sai kalma mai gaɓa uku, ana so a rubuta mataki, za mu ɗauko wannan ma ɗin, sai ta a layin ta, sai ki a layin ka, shine na biyu ma a layin ka, ya zama mataki, mataki. Sai mako, daga ma sai ko a layin ka, muka ɗauko shi za mu sami mako, ko a layin ka. Yanzu in aka kalla da kyau za mu ga mun sami mama, mata, mataki, mako. Mama, mata ko mata, mataki, mako. To bari mu je darasi na gaba, ai layi na gaba, mu ga wani kalma ne ake so a gina. Muna da miya. Idan za a haɗa miya, to ga za mu ɗauko mi a layin ma, ga mi ɗinmu nan, sai mu rubuta ta mi. Sai mu tunanin layin ya yi yoyo, sai mu ɗauko ya, ita ce na farko, sai mu rubuta haka, ya zama mun haɗa miya. To sai kalma na gaba, miki, sai mu ɗauko mi ɗinmu, mu ɗauko ki a layin ka, muna da miki. Sai mita, mi, sai mu ɗauko ta a layin ta, ga mi ɗinmu nan dai muke ta amfani da shi. Sai yami, ya, yami. To a nan gashi mun nan mun yi amfani da ma muka haɗa kalmomi. Na yanzu mun ɗauko mi ko muka gina kalmomi da dama da shi. Da fata an gane wannan. To yanzu za mu je a miya, miki, mita, yami. Miya, miki, mita, yami. To da fata an fahimci irin yadda za mu muke amfani muka amfani da waɗannan don mu gina ainihin waɗannan kalmomi. To yanzu za mu je na gaba. Za mu yi amfani da mo shi kuma mu gani wasu irin kalmomi za mu gina da su. In mai saurari na kalla da kyau, ga mo ɗinmu nan. To ana so a haɗa mota, kaga za mu ɗauko mo, ga mo ɗinmu nan. Idan an rubuta shi haka, sai mu ɗauko ta a layin ta ti ta tute da muka riga muka yi a baya. Yanzu nan mun sami mota. Sai moyi, moyi. Sai komo, komo, komo. Sai kuma omo, omo. Da fata an gane. Musa mun yi amfani da mo daga layin mamiyo da muka rubuta shi a yanzu, muka sami mota, moyi, komo, ka komo kenan, ka dawo daga wuri kaza. Sai omo, abin da muka yi amfani da shi wurin wanki, omo.
Yawwa, kafin in ci gaba, idan mai sauraro, masu kallon mu da sauraron mu, ga sanarwa ta muhimmiyar sanarwa. Muhimmiyar sanarwa kuwa ita ce, akwai aji ne da aka buɗe mai albarka shi ma baya ga wannan. Yayin da kana duba wannan ko zaka iya duba, zaka iya wayan WhatsApp ɗinka. Kuma a WhatsApp a nan aji ne aka buɗe ga duk mai sha'awa. Kuma kana yin registration ko kina registration, za mu fara karatu ba tare da ɓata lokaci ba da yardan Allah. Yadda abin yake a nan, shi kuma karantarwa ne ake shi ma nan azuzuwa ne guda uku. Akwai ajin koyon karatun Hausa, akwai aji na koyar da karatun Turanci ga wanda ya iya karatun Hausa a sauwaƙe, kuma akwai kuma aji na koyar da ainihin gina magana da Turanci shi ma a sauwaƙe a wannan aji a ainihin WhatsApp. To da zaran mai koyo yana ko masu bibiya ta, ko idan kai baƙo ne ma a wannan channel ɗin, yau ka fara gani kila wannan bidiyo, to za ka ainihin ɗauki wannan lamban waya nawa da nika rubuta shi a ƙasan bidiyo ɗin. Za ka gan shi gashi nan, insha Allahu. Idan ka ɗauka lamban za ka iya kira na ko ka yi ta WhatsApp domin ka ji ƙarin bayani. Domin zan yi ma mutum yana neman ƙarin bayani yana tuntuɓa ni a wannan lamban, in Allah ya yarda zai ji irin yadda abubuwa suke tafiya. Lamban wayan kuwa ita ce 090 39 67 65 66. Da zarar ka danna wannan lambar, insha Allahu za a maka ƙarin bayani yadda abin ke tafiya. Sai na je ku, na gode. To sai mu dawo mu ci gaba da darasi. Aka amfani da mo daga layin ma ɗin nan mu samu mota, moyi, komo, omo. To sai mu je ainihin darasi a layi na gaba. Muka ɗauko wannan mo ɗin shi kuma yanzu shi ma za mu gina kalmomi da shi. Akwai muka samu mubi, mubi, mubi. Mun samu mubi, mun ɗauko mu a layin ma ɗin nan, sai muka ɗauko bi a layin ba. Sai tumu, tumu. Na san wasu kila ba san ko menene tumu ba. Tumu yana nufin kamar gasa gero. Gero a zangarniyan shi, idan ka yanko shi lokacin da ya yi a tsakiyar damina ɗin nan ko a damina, za ka ɗauko shi a rinƙa ainihin gasa shi, ma'ana ana kamar tumu, shine ma'anar shi tumu. To da fata an gane. Sai mamu, mamu. Sai kamu. Na san kowa dai ya san kamu. Kamu. Wasu ce mai ƙulli da dai sauransu. Sai kuma mikiya. Mikiya. Idan mai sauraro bai manta ba, duk mun yi da ka da ya a baya. To sai mu je ainihin mu ɗauko wannan shi kuma za mu gina kalmomi da shi. Muka sami me, me, sai kuma kame, kame. Sai mu samu maye ko maye. Duka yadda za a rubuta su a haka yake, maye ko kuma maye. Sai kuma mu samu kalma a mai gaɓa uku, muka samu mamaye, mamaye. Mamaye dai na san an san kalmar mamaye, kamar ka yi abu, ka yi bazata, ba a sa rai ga ka nan ba kawai sai a ganka, ko ba a sa rai za ka yi abu ba sai a ga ka je ka yi mamaya kenan. Shi ne ake kira da mamaye. To da fatan masu bibiya ta a wannan aji mai albarka na koyon karatun Hausa a sauwaƙe sun fahimci yadda wannan darasi ya tafi, kuma alhamdulillah yanzu mun gama ɓangaren kalmomi. Yanzu za mu je ɓangaren gina jimla. Aka ce a jimlolin da aka haɗa na farko shine aka ce mikiya ba ta kama. Mikiya ba ta kama akuya. Yawwa, idan mai koyo kalla da kyau zai ga irin yadda aka natsu wurin fitar da ainihin kalmomi ɗin nan da sauƙi, a cikin sauƙi, musamman wajen fitar da jimla ɗin. Wurin fitar da jimla, a kullum nakan faɗa cewa idan mai koyo ya zo ya yi tunanin meye kalma, duk wani rubutu in dai kalma ce, To za ka rubuta ta cas. To idan za ka rubuta wata kalmar, ba za ka haɗa ta da wannan kalmar da ka riga ka rubuta ba, sai ka ɗan ba da tazara, wato shine mukan kira shi gap, sai ka rubuta wata kalmar. Ba a so a yadda kake gina ainihin magana a dogon layi ko mai dogon layi, ka je kana haɗa kalmomi ɗin a wuri guda. Yanzu kamar nan ba a ce da ce wannan ba na rubuta a nan, to wannan ta canza, ta tashi a mikiya, ta koma wani abu. Mikiya ba, to sai dai a ce mikiya ba ta. Wannan ba ɗin kalma ce mai nuna ba a yin wani abu. Sai ta ita kanta, ita mikiyan da ake magana a kanta. Sai aikin da takan yi a nan maganan shine kama. Kalmar kama ba zai yi a raba shi biyu a sa ma a nan ba ko a saka a nan ba, zai yiwu ba. Sai dai kama a rubuta shi a wuri guda, sai a ba da tazara, sai a rubuta akuya. To shine yasa har gashi Allah ya taimake mu sami mun gina jimlar mu mai kyau. Mikiya ba ta kama akuya. To sai mu je jimla na gaba, aka ce miya yayi yami. Miya yayi yami a jimlar mu na biyu. Miya ta yi yami kai. Miya ta yi yami. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga miya kalma ce, ta ɗin nan kalma ce, yi kalma ce, yami kalma ce. So da haka ba zai a haɗa su wuri guda a ce wai za a gina magana ba, ba zai yi ba. Sai dai a ce miya, sai a ba da tazara a rubuta ta, a ba da tazara a rubuta yi, sai kuma yami. Miya ta yi yami. So da haka yanzu zan yi amfani da wannan dama don in maimaita saboda masu koyo su ga irin yadda muka fitar da waɗannan kalmomi, wanda idan mutum ya je karanta shi kaɗai zai ga cewa ga shi yadda zai karanta abin shi cikin sauƙi. Muka yi amfani da wannan harafin Hausa na ma, mi, mo, mu, me. Bayan nan muka yi ɗauko ainihin wasu harafofin Hausa da muka yi su a baya, muka gina kalmomin Hausa kamar haka. Mun sami mama, duk da nan na yi bayani na ce ma ne za a rubuta ta sau biyu, muka sami mama. Sai mata, mataki, mako. Duk wannan an yi ɗauko ma ɗin nan ne aka gina kalmomi da su. Sai muka ɗauko mi a layin ma ɗin, muka sami miya, miki, mita, yami. Sai mu ɗauko mo a layin ma, muka sami mota, moyi, komo, omo. Sai muka zo nan muka sami mubi, tumu, mamu, kamu, mikiya. Sai muka ɗauko me, shi ma aka gina kalmomi da shi, mun sami me. Kama a ce menene me ko me yasa, kame, maye, mamaye. Sai wajen jimloli mun sami na ɗaya, mikiya ba ta kama akuya. Sai jimla na biyu, miya ta yi yami. Miya ta yi yami. To da fatan an gane ainihin yadda wannan karatu ya tafi a wannan aji mai albarka na koyon karatun Hausa a sauwaƙe, a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube. Idan kai baƙo ne a wannan tasha mai albarka, ina roƙon ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, kuma ka bibiye mu a cikin tasha, a cikin wannan channel ɗin, domin ka dinga kallon ko ka saurari abubuwan da muke ɗorawa, domin ta nan ne ainihin yayin da kake bibiya ba downloading ba, ainihin zai ba mu daman da za a samu mintuna da kuma awoyin da kai amfani da su wurin kallon darasin da muke ɗorawa, domin cika ko biya ma ainihin wannan tasha mai albarka na channel ɗin nan, ko in ce wannan kafa ta sadarwa ta YouTube, domin biya musu ainihin buƙatunsu da suke buƙata kafin mu kai matsayin da kuma za mu fara cin moriyar abin. So da haka muna roƙon arziki a dinga kallo a ciki, ba a rinƙa downloading ba, saboda ainihin mu ma mu samu kai lokacin za mu amfana da abin da ake ɗora muku mai amfani, domin ni ma in san abin da ke tafiya. To na gode sosai da bibiyata da ake yi da kuma addu'o'i da fatan alkhairi a wannan tasha mai albarka da nake karantarwa na Arewa Samuwar Lesson Kauru. A wannan aji na koyon karatun Hausa a sauwaƙe, a aji na 1, darasi na 11. Wannan Darasi a nan zai tsaya. Allah ya sa mashi albarka, da fatan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.